Masu sauraro, za ku saurari irin cin mutunci da zagi da wulaƙanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda jagoran 'yan Shi'a na jihar Katsina, Yakubu Yahaya Katsina, ya dinga yi, ko kuma in ce yake yi, alhalin kuma yana nuna ma al'umma cewa su ba sa zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a wannan bidiyo za ku ga yanda shi Yakubu Yahaya Katsina yake siffanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa su ne suka fara yin juyin mulki, ma'ana wai su ne farkon NPDP. Wa iyazu billahi, muna neman tsarin Allah daga wannan mummuna aƙida ta zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yin taƙiyya akan haka.
In ji Umar kenan. Sai mu kika sun mu madda da ila Abubakar baya, sai ya kama hannu Abubakar, sai ya dora nasa hannu, sai jama'a suka dora nasa hannu, sai aka yi ta mubaya. Daga nan suka naɗa nasa shugaba, aka banna Annabi. To farkon juyin mulki kenan. A ci gaba. Wa bi hadhihi sura tammat al-marhala al-ula. To wannan matakin farko kenan. Wa fi hadha al-asna nada Umar bin nas bi annakum qad arabtum khalifata Rasulillah kama tantaziruna, qumu wa sari'u ila bai'ati. Sai mutane bayan shi yayi mubaya'a, Abu Ubaida yayi mubaya'a, abin nan Bashir bin Sa'ad yayi mubaya'a, sai ce jama'a, me kuke saurare, me kuke jira? Ba ku san khalifan manzon Allah ba? Ku tashi ku mubaya'a. Sai suka tashi suka yi mubaya'a. Ausu, mutanen Aus, tunda shi wannan Bashir bin Sa'ad daga Hazaraj yake, shi ko wannan shugaban mutanen Madina ma daga Ausu ne shi baki da shi, suka ga cewa su za a yi ba su za su rasa. Izdahamu lil baya, sai aka yi waso su, sai aka yi kama a danne shi, kowa yana miƙa hannunsa, kowa yana miƙa hannunsa, kowa yana miƙa hannunsa. Har shi wannan mara lafiya shugaban Ansarawa aka kusa a tattake shi. Fanada ahadul hudur, mutane wani ya kange shi ya ce mashi jama'a, za a take Sa'ad, za mara lafiyar nan za ku take shi, mahalan mahalan, abi a hankali, laqad qataltum Sa'ad, za ku kashe shi. Sai Umar ya ce uqtuluhu qatalahu Allah, ko kashe shi mana, Allah kashe shi, me yake da shi? Dan takara to an tada shi. Shine shi mutanen Madina shi suka gabatar a matsayin ɗan takarar su, mutanen Makka suka gabatar da Abubakar a matsayin ɗan takara. To yanzu wannan ya ci zaɓe, wannan me ake da shi banda kashe shi? Ya gama da shi, ya faɗi zaɓe, ku kashe shi, qatalahu Allah. To yanzu ya kamata Abubakar ya je masallaci saboda duk mutanen gari su zo, kowa da kowa ya zo. Yanzu waɗannan waɗanda suka haɗu, waɗanda jam'iyyun me kenan za a ce PDP da ne? Ai ita kadai ce mako da ABC hanya idan PDP ce kawai ta yi dai rai ta rabu gida biyu ne, sabuwa da tsohuwa. Fakala Umar, sai Umar ya ce ma huwa illa an ra'aytu Aslama fa aiqantu bin nasr. Sai Umar ya ce ina ganin Banu Aslama sun fara shigowa Madina, sai nace nasara ta yi, an ci nasara, juyin mulki ya tabbata. Amma Annabi juyin mulki. So Umar shi ne coordinator, shi jibanci lamarin haifar da ita wannan rumfa ta Saqifa inda aka yi wannan zaɓen primary election za a ce mashi ko secondary election. To shi ya shirya komi, shine sakatare, shi ya tafiyar da komi. Hada Ibn Abul Hadid ya qulu, ga Ibn Abul Hadid ya ce Umar huwa alladhi shayyada bai'ata Abi Bakar. Umar shine ya samar da wannan yanayi har aka yi ma Abubakar mubaya. Waqa ma al mukhalifina, ya bankadi duk wani mai ja, duk wani ɗan takara ko ɗan adawa ya gama da shi. Fakasar saifar Zubair lamma jaradahu, lokacin da suka je gidan Sayyida Fatima salamullahi alaiha, Imamu Ali da mutanansa sun taru a gidan Imamu Ali, su kuma suka je da ƙarfi har Zubair ya fito da takobi zare, Umar ya kai masa banka ya ƙwace takobin ya karya. Wadda fa fi sadar Miqdad, ya buga ma Miqdadu bugu ga ƙirji ya baje. Wa wada fi Saqifa Sa'ad bin Ubada, dama tun kama a bannan wurin taro a wannan rumfa ya tattake Sa'ad ibn Ubada, Allah ya sa bai mutu ba. Sai daga baya aka aika aka kashe shi, aka ce aljannu suka kashe shi. Na hanu qatalna Sa'ad ibn Ubada ramaina wa bi sa'an falam nuqti lahu fuada. Sai ya tashi daga Madina ya koma wani wuri ya tare, sai aka aika da kibiya Aka aika mai dafi ya fito, aka halbe shi da ita, aka ce aljannu suka haife shi, suka halbe shi ya mutu. Saboda shi ɗan takara ne, bai yarda da abin da aka yi. Tun da aka tattake shi bai mutu ba, sai ya tashi ya ce to wannan garin bai zauna gare shi, yanzu ya zama ɗan adawa kawai. Wa haƙama anfal Habbabi ibn al-Munzir. Habbab ibn al-Munzir ya kawo ɗauki da su Zubairu da Miqdad. Sai Umar ya bugai ga hanci, sai jini, sai koma gefe da yake, sai jini ya ta zuba. Me yasa? Saboda shi Habbabu da ya miƙe yake wannan abin sai dai a fasa kowa ya rasa, in dai ba Ali za a ba, sai dai a fasa kowa ya rasa. Sai kwama mai bugu kulli bisa hanci, sai jini. Wata wa adam mallaja ila ɗari Fatima, duk wanda suka shiga gidan Sayyida Fatima suka ɓoye, yayi musu barazana. Min al-hashimin, Hashimawa dangin Annabi, wa akhrajahu min, ya fito da su. Walau lahu haka aka yace zai banka wuta, yace zan banka ma gidan nan wuta. Suka ce Fatima na cike, ce ko tana ciki, a fito kawai. To kaji gwarazanka fa, kaji fa gwarazanka.
Yanzu bari ku ji ta iya shi wannan jagora na 'yan Shi'a na jihar Katsina cewa wai su ba sa zagin sahabbai, kwangila ce aka ba wasu kuma suke aiki a kanta. Bari ku ji daga bakin shi kamar yadda yake faɗi cewa su ba sa zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kowa ya gani cewa ga yanan ya siffanta sahabban nan da cewa su ne suka fara juyin mulki. Kun ga wannan shine ainihin zagi da cin mutunci gare su.
Abin da aka ba su makami shine a ta yaɗawa ana zagin sahabbai. Muna da Qur'anin mu daban, muna zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, astaghfirullah, a'udhu billah, muna kaza, muna kaza, muna kaza. Duk irin wannan shine babban makamin su. To gaskiyar magana shine ba haka nan bane, ƙarya ne. Yau shekara kusan 27 mu a garin nan, in ko kaman a ta ɓangaren su malam ne.